Littafi na uku. Dama Alhaji Yusuf ne so a haɗa. Dadi Kantuni ya bar zancen Haidar kamar yadda ya ce ya cire shi daga cikin 'ya'yan shi a littafi da ya gabata, wato littafi na biyu inda muka kwana kenan a littafin Tsuntsu Mai Wayo. Littafi na ukun yanzu za mu ɗora. Haidar na zaune shi da wani abokinsa Anas a harabar gidansu Anas. Sigari yake sha ɗaya bayan ɗaya sai da ya shanye duka, ya ƙara ɗaukowa kenan. Anas ya lura Haidar ya kusa shanye kwalin sigarin nan, ɗaukowar da ya sannan ya ce, "Big boy, wai me ke damun ka ne?" Yana fesar da hayaƙin da ke bakin shi yake faɗi, "Fatima, ai dama na faɗa maka kai ya kamata ka aure ta, sai da na faɗa maka ka ce ba haka ba, sai a yanzu ne lokaci ya ƙure za ka ce wai Fatima. Kana nufin santa kake kenan?" "Ni ba santa nake ba, amma ba na so Salisu ya aure ta, domin na lura ina matuƙar sha'awan yarinyar nan ba kaɗan ba idan na ganta, don haka na fi so kawai wani daban ya aure ta. A halin yanzu duk tarin 'yan matan da nake da su duk ba su burge ni, ba na jin komai a kansu, ko idona na rufe yanzu Fatima nake gani. Tsaki ana tsaye cikin takaici ya ce, "To yanzu dai sai dai kawai ka yi haƙuri, gara ma ka cire ta a ranka domin ta fi ƙarfinka." Tsaki shi ma ya yi tare da barin wajen. Tun daga ranar Haidar ya zama kamar wani mara lafiya, baya magana, baya son abin da zai dame shi. Saura kwana 2 biki, domin haka kuwa daga nan haka sun fara isowa dangin Fatima. Haka mutane suka haɗu ba kaɗan ba. Taslim sai shirye-shirye kawai suke yi. Dadi na cikin farin ciki. Ummi ce a ɗaki zaune, ƙawayenta suna kallon akwati. Tana zaune san sai ga Salis ya shigo riƙe hannu riƙe da Haidar. Ummi ce ta kalli Haidar ta ce, "Me ya kawo ka?" Haidar ne ya ce, "Ummi, ni ne na ce ya zo ya ga akwati." Cikin faɗa ta ce, "Tun da kai ka kira shi sai ka shirya, amma dai ka shirya amsar da zaka ba wa babanku idan ya samu Haidar a gidan nan, ni dai babu ruwa na." Miƙewa ta yi ta fita a ɗakin. Hankalin mutane da ke ɗakin suka fita ɗaya bayan ɗaya suka watse suka bar su. Haidar ya tsugunna gaban akwati yana dariya tare da duba kaya. Zuwa can sai, "Brother, kayan sun yi, sai dai kawai ka cika hijabai da yawa a cikin." Murmushi Salis kawai yayi sannan ya ce, "Ra'ayina kenan." Ana ya gobe ɗaurin aure. Da daddare Salis ya shiga har ɗakin su Fatima. Bayan ya hango Fatima ne ya hango ta manne a jikin gado, fuskar ta a gefe, hawaye ne suke zubowa, suna zubowa. Hira ne kawai. Suna ganin shigowar shi ne suka bar ɗakin ɗin ƙawayen nan nasu. Ya je gurin ya tsuguna, dariya ya sosai sannan ya ce, "Zara, duk tsoron aure ne?" Bata ce komai bai sake cewa, "Zara, dan Allah ki kwantar da hankalinki, bana son ganin ki a wannan hali." Cikin kuka ta ce, "Ya kwata kwata bana jin daɗi, zuciyata ta ƙi nutsuwa, nayi nayi na nutsar da zuciyata na kasa, gani nake kamar wani abu ne zai faru." Da sauri ya ce, "Babu abin da zai faru Zara, sai alkhairi, ki yi tunani da kyau, kila dai wani abun ne yake damun ki." Shiru ta zuwa can ta ce, "Yaya, jiya na yi mafarki na auri ya Haidar ne." Dariya ya sannan ya ce, "Ni dama na san akwai abin da ke damun ki, don Allah ki cire tsanar Haidar a zuciyarki, ki daina wannan tunani, mafarki ne kawai, insha Allahu gobe war haka burin mu ya cika, sai dai mu yi fatan cikawa da imani." Haka dai Haidar take ta tunani a zuciyarta, inda ya tararrashin Fatima har ta fara dariya. Washe gari da aka tashi da shirye-shiryen ɗaurin aure, tun 12 bakin daɗi suka fara hallara a ƙofar gida, inda ya cika makil da jama'a, sai hada-hada ake. Salis ne ya shigo cikin babbar riga farare kal, yayi matuƙar kyau, waige-waige yake, inda ya fara neman Haidar amma babu alamar shi, ko shi bai gane ba, don haka ya shiga neman lambar shi. Tsaki yayi saboda layin kwata-kwata ya ƙi shiga, ya koma cikin abokan shi ya bar zancen. Zuwa can kawai guri ya ƙara cika. Ya duba agogo ga ƙarfe 12:43. Ya ƙara duba agogo, haka ya gani. Da sauri ya nufi motar shi. Wani abokinsa ne ya bi bayan shi yana faɗin, "Ina kuma zaka?" Yana ƙoƙarin barin wajen ya ce, "Tahir, yanzu zan dawo, zan je in ɗauko Haidar ne." Gidan su Anas ya nufa, yana tura ƙofar ɗakin Anas kuwa Haidar yana zaune yana shan sigari. Da zafin zuciya ya ce, "Haba dan Allah, haba Haidar, mene kana nufin ba za ka halarci ɗaurin aure na ba ne? Ni ne fa." Bai ce komai ba, don haka ya sa hannu ya fara jawo shi bayan mota ya tura shi. Anas ma ya shigo, suka kama hanya kenan. Dadi ya shigo, wayar Salis yake kira bai ɗauka ba, ya shigo gida yana neman shi. Can ya sake gudawa ya shiga, "Kana ina ne kam?" "Dadi, gani nan zuwa, na ɗauko Haidar ne." Salati da su Anas suka yi ne ya dakatar da shi. Yana ɗago kan shi ga wata babbar mota ta nufo su. Salis ya yi ƙoƙarin kaucewa amma ina, tuni motar nan ta fara watan gaririya da su akan titi.
Ina daga nan kuwa ba su san me ke faruwa ba. Zuciya a lokacin ne zuciyar Haidar ta buɗe, ganin shi kawai yayi a kwance cikin jini. Muryar Salis ya ji yana kiran sunan shi, da ƙyar ya ji ya ja kanshi ya kalli gurin kwance, ya gan shi cikin jini na bulbulowa a cikin jikin shi. Jan jiki ya fara har ya isa gaban shi ya kama hannun shi, babu alamu, babu abin da yake kira banda Zahara. Zuwa can kawai kalmar shahada, bai ƙara motsi ba. Haidar ya fara jan shi, duk da shi ma jikin shi gaba ɗaya ya zama wani yanayi. Ƙaran mota da suka ji ne, yana kallon gurin ya ga Daɗi da Baba Yusuf suna tahowa gurin su Salis suka nufa, inda ya ɗaga hannun shi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah ya karɓi abinsa. To alhamdulillah, Allah ya ji kan mamata. Ko kuma da muke kan hanya ta mutuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Tattara su aka yi baki ɗaya aka nufi asibiti da su har da Anas. Nan da nan wannan labari ya isa ƙofar gidan Daɗi, inda yake cike da jama'a 'yan ɗaurin aure. Ita ko Ummi, Daɗi ne ya mata waya ya gaya mata, amma fa bai gaya mata rasuwan Salisu ba, ya dai ce mata ga su nan a asibiti. Hankalinta ya yi mummunan tashi domin ta daɗe tana mummunan mafarki akan Salisu da Haidar. Ita ko Fatima tun safe ta kulle kanta a ɗaki take ta faman kuka, a haka ta wuni. Ummi ce ta ce a bar ta kawai, kada a gaya mata, a bari a ga abin da Allah zai yi tukunna. Haka aka shiga komai, kowa gidan ɗaurin aure ya zamo jigum jigum, kowa da abin da yake sakawa. Zuwa can Daɗi ya sake kiran Ummi, tana ganin kira gaban ta mugun faɗuwa, tana ɗauka ta ce, "Alhaji, ya abin yake, da sauƙi ko dai ne taho ne tukunna? Wani asibiti kuke?" Duka ta jero masa waɗannan tambayoyi ne cikin jarumta da juriya irin na maza ce, "Ba sai kin zo ba, ga mu nan tahowa, kuma na san ke musulma ce, to yana da kyau ki yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau." Kuka ta fashe da shi tare da cewar, "Alhaji, kar da ka ce mini sun mutu. Alhaji, me yake faruwa ne?" "A'a, Haidar yana nan a raye, sai dai ya samu karaya a cinyarsa." Ƙara rushewa ta da kuka ta ce, "Salis ba?" Cikin shekar kuka ya ce, "To sai dai fa mu yi haƙuri." An ce Hamsat Salis ya koma ga mahalicinsa domin ya amsa kira. Umma zai ta yi kafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Nan take wayar da ke hannunta ya faɗi, in banda salati babu abin da take iya yi. Jin salatin da Ummi ke yi ne yasa hankalin mutane ya dawo gurinta. Tana kuka tana gaya musu Salis ya rasu. Take hankalin mutane ya dawo kan Ummi, inda take kuka take sanar musu Salis ya rasu. Fatima da take kule a ɗaki, kunnenta ne ya fara jiyo mata koke-koke. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fito, idon ta jawo bin su ta yi da kallo ɗaya bayan ɗaya, kowa a falon kuka yake. Cikin tsawa ta ce, "Menene? Wani abin ne ya faru? Ku gaya min mana." Wata yayar Ummu ce ta jawo ta jikinta, nasiha take yi mata, sannan ta gaya mata rasuwan Salis. Ji ta kamar an buga mata guduma, hawaye kuma kamar an buɗe famfo. Cikin kuka take faɗin, "Na shiga uku, na lalace, me yasa ya yi min haka? Jiya fa ya ce mini yau tare za mu kwana, shi ne kuma yanzu zai tafi ya bar ni. Ban yadda ba, Salis bai mutu ba, bai mutu ba. Na san shi, shi mai cika alkawari ne, zai dawo gare ni." A daidai lokacin da Daɗi ya shigo, mutane na bayansa ɗauke da gawar Salis. Ɗakin Ummi aka shigar da shi da sauri. Fatima ta kutsa cikin maza tana shigewa, hannu ta sa ta buɗe fuskar shi, girgiza shi ta fara tare da kuka. "Yaya, dan Allah ka tashi, dan Allah ya ka tashi." Daɗi na tsaye a bayanta ya kasa ce mata komai. Alhaji Yusuf ne ya dago ta ce, "Fatima, sai fa ki haƙuri, Salis ya riga ya tafi, ki daina mai kuka. Soyayyar da zaki nuna masa a halin yanzu shine ki bi shi da addu'a." Wani hawaye masu ɗumi ne zubo wa Alhaji Yusuf, nan kuwa zanta waje yayi daga wajen ɗin tana waiwayen gawan Salis. Bayan an gama gyara gawa ne aka kira Ummi ta mai addu'a, cikin kuka take addu'a. Albarka kuwa ta sa masa babu adadi. Daɗi ne ce a kira Fatima su yi sallama. Kamo ta aka yi domin a yanzu ba ta iya tafiya. Saitin kunnen shi ta je, babu mai jin abin da take cewa. Daɗi ne ce, "To shikenan, abin nata ba na karewa ba ne." Ya ce, "To a tafi da ita." Suna ji suna gani aka tafi da Salis zuwa gidansa na gaskiya. Fatima kuwa komawa ɗaki kawai ta fashe da kuka. Kallon hannunta ta yi ta ga zanen filawa mai kyau. Haushi ne ya kama ta da ta tuno yadda za a yi ta goge fara lallen nan ta fara tunowa. Daga haka ta fara buga kanta a jikin bango. Tuni kyawun hannun nan nata a jikin bango, awarwarayen da suke hannunta masu waye duk suka lallankwashe. Dada ce ta shigo ta ga halin da Fatima ke ciki, da sauri ta riƙe ta tana faɗin, "Me haka Fatima? Sai ka ce ba musulma ba. Dan Allah, dan darajar Annabi, ki daina yi haka, ki daina yi wa bawan Allah nan kuka." Suna cikin haka Salamatu mahaifiyar Fatima ta shigo, ta ɗago kai ta ce, "Mama, kin ga ko? Kin gani?
Haidar ya kashe min Salisu ko? Cikin tsawa take cewa, waye ya gaya miki haka? Ki daina irin wannan surutun banzan, ki kama bakinki. Haidar ɗin da kike magana, to shi ma yana can a kwance, ba amma san inda yake ba, bai ma san inda kanshi yake ba shi ma. Cikin kuka ta ce, dama ba zai san inda kanshi yake ba, kuma da ikon Allah shi ma mutuwa zai. Cikin zafi, zafin nama da zafin zuciya, mama ta nufo ta gadan-gadan ta wanke ta da mari, ta sake yin kanta za ta make ta. Dada ne ta shiga tsakanin su. Haba Salamatu, ki rabu da yarinyar nan mana, kin san yanzu fa hankalinta ba a jikinta yake ba, dole ne a bi ta a hankali. Fita mama ta yi daga ɗakin saboda ba za ta iya sauraron kalaman da suke fita daga bakin Fatima ba. Bayan sati 2 da rasuwar Salis, in Fatima ita kaɗai ta kasance a gida. Ummi sun tafi duba jikin Haidar da yake kwance a ɗakin su. Gurin kayan shi ta nufa, ga sunan a jere kamar menene, tamkar yana raye. Tana jin ƙamshin turaren shi da suke dukan hancinta, don haka ta sa kuka mai ban tausayi. Da sauri ta juya barin takalmansa da suke nan tana kallon su tana kuka. Zuwa can kuwa ta fara jin muryar Ummi tana kiranta. Da sauri ta tashi ta fito tana share hawaye. Ummi da Daɗi ta gani a tsaye a falo, Taslim na gefe tana share hawaye. Daɗi ya kalli Fatima ya ce, me ya kai ki ɗakin su Haidar, me kike zuwa yi? Kasa magana ta yi, ta yi ƙasa da kanta, bata ce komai ba. Tana cikin faɗa musu abin da ya kai ta, ta fashe da kuka. Daɗi ya ce, Fatima, ki kwantar da hankalinki mana, wannan koke-koken zai jawo miki matsala ne. Ki daina masa kuka mana, ba shi da amfani a gurin mamaci, addu'a ne abin da ya fi buƙata a yanzu. Fatima, idan har kika cika kuka ba shi da amfani, in kin cika masoyiyar shi ta haƙiƙa, to abin da yake buƙata yanzu addu'a ne. Haidar ma tun da ya farfaɗo ba shi da aiki sai kuka tare da kiran Salis, sai ka ce ba musulmi ba, haba dan Allah. Ummi ta ce, wallahi wallahi Alhaji, ƙara tayar min da hankali suke yi, mutuwan nan tana damin sabuwa ne kawai. A hankali Fatima ta ce, wallahi Ummi, kukan munafurci yake, bayan duk abin da ya faru shi ya jawo. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo baki a sake zuwa saboda zancen nan da ta yi. Fatima, ashe zargin Haidar kike shi kenan kenan, shi yasa tun zuwan ki gidan nan, tun da hatsarin ne ya faru, baki taɓa zuwa duba shi ba. Kallon Ummi Daɗi yayi sannan ya ce, ku bar wannan magana, Fatima tashi ki ba wuri, ki wuce ɗaki. Haka aka ci gaba da tafiya babu kwanciyar hankali a gidan Alhaji Kasim. Fatima ta rame ta yi baki, duk wanda ya santa a da idan ya ganta yanzu ba lallai ya gane ta ba. Bayan kwana 2 Ummi da Taslim suke zuwa duba jikin Haidar, shi kuma duk ran da za su tafi sai ya ce sai sun ce Fatima ta zo su je, amma sai dai ta ce ba za ta je ba. Don haka Ummi ta fara jin haushin Fatima. Yau ɗin ma dai kamar kullum ɗin dai su Ummi sun fito cikin shirin tafiya. A lokacin Fatima na zaune a falo tana karatun Qur'ani. Taslim ta ce, sista, dan Allah ki zo mu je ki gaida ya Haidar. Jiya fa sai da ya tambaye ki har cewa yayi ya san kina cikin damu. Bata ƙarisa ba Ummi ta daka wa Taslim tsawa, duk da a baya ta wuce, mu je da Allah, kada Allah ya sa ta je, da yake dan uwanki ne ya zama dole ki je, amma ita bai zama mata dole ba saboda makiyinta ne. Tana faɗan haka suka fice. Fatima na zaune tun bayan fitan su take kuka domin kalaman Ummi sun mata muni, sun bata haushi. Wato Haidar har tambayan ta yake ya ji wani hali take cikin macuci, saboda ya san ya sa ta a cikin tashin hankali. A fili ta ce, shege dan iska kawai. Wayar ta ne ta yi ƙara, ta juya ta kalli wayar, namban baba ta gani, da sauri ta ɗauka. Daga can cikin wayar baba ya ce, maza ki fito, direba ya kawo ki asibiti yanzu nan, ina jiran ki. Ta kashe. Baba, ni fa kaina ne buke ciwo, ba zan bai ma saurare ta bai ce, ba na son maganar komai, ko ma me ke damun ki, ko mutuwa zaki, ko hakan na nufi idan kin zo asibitin zaki mutu ne, to ki zo ki mutu a asibitin. Kuka take ta miƙe ta sa hijabi ta yi waje saboda ba yadda ta iya. Suna tafe tana kuka har suka iso asibiti. Direba ne ya mata jagora har cikin ɗakin da Haidar yake nan a kwance. Daurewa kawai ta yi ta shiga domin babu inda za ta yi. Mutane ne a ɗakin ba kaɗan ba, wasu bata ma san su ba. Kakarsu ya dukko ne bata ce wa kowa komai ba, ta tsaya a can gefe. Dada ta ce, ikon Allah, ko sallama ba za ki mana ba? A hankali ta ce, ai na yi sallama. Ke ba mu son shashanci, ke wani irin taurin kai ne da ke da za a ce ki zo har yanzu ba za ki yarda da kaddara ba? Ai laifin ku ne Alhaji da ba ku ci ubanta ba, wawuyar banza mara hankali mara wayo. Za ki zo kina yi ma mutane shirme. Daɗi ya matsa gaban gadon da Haidar yake ya ce, Haidar, ga kanwar taka ta zo gaishe ka. Cikin muryar da ke nuna mutum yana jin jiki a ce ce wace ce? Fatima ce Daɗi ya faɗa masa a taƙaice. Fatima ce. In Daɗi ne ya faɗi haka, hannun shi ya fara miƙowa tare da faɗin, ina take? Mama ne ta jawo ta tare da kai ta jikin gadon nan. Ta kai ta jikin gadon Ɗagowa ya kalli fuskar Fatima ya ce, "Fatima, kin ga Salis ya tafi ya bar mu. Ya tafi ba tare da mun shirya ba a lokacin da muke tsananin buƙatar sa." Idonta a ƙasa, amma yana kallon hawayen da ke saukowa a hijabinta. Kuka ya sake fashewa da shi. "Fatima, ki daina kuka." Kuka yake, kuka take yi, ba zai so haka ba. Su ki haƙuri Fatima, Salis bai zai so kukanki ba. Lokacin da abin ya faru sunanki kaɗai yake bakin shi, ya ji jiki, amma sunanki raɗau a bakin shi yake faɗi, Zara, Zara. A lokacin da Allah ya karɓi numfashinsa, kalmar shahada bayan sunanki to kalmar shahada ne ta biyu. Idan na tuno da wannan abin hankali na na tashi matuƙa. Kuka take sosai har da shishsheka. Hanyar Haidar ma da yake kuka zuwa can haƙuri yake bata, shi ma yana kukan. Daɗi da ya ga haka ya ce, "To shikenan, ta ya za a yi ta daina kuka bayan kai ma kana yi?" Da sauri ya fara share hawaye tare da faɗin, "Daɗi, ba kuka nake ba." "To shikenan, na ji Haidar. Me ya yi muku? Me abin da ke damun ku yanzu?" Miƙewa Fatima ta yi za ta bar wajen, idanunta suka sauka kan kafaɗan Haidar da ke kumbure. Ta yi suntum ga kafan shi ma inda cinya ta karye yana kumbure. Ta fashe da kuka, ɗauke idonta ta yi domin kuwa har yanzu ganin baƙinsa take. Lokacin da suka koma gida, Ummu bata yi wa Fatima magana ba, ko gaishe ta ta yi a yatsune take amsa mata. Haka suka ci gaba da zama babu daɗi a gida har aka yi 40 ɗin Salis. Fatima ƙara lalacewa ta yi, ta fita a hayyacinta. Daɗi ne ya lura da Fatima ɗakin Salis take shiga, wannan ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya. Da ga haka ya sa aka kwashe komai na ɗakin aka fitar da shi, aka sauya musu wuri, aka rufe ɗakin baki ɗaya. Ranar ta ci kuka kamar ranta zai fita. Shi ko Haidar sai da ya wata 3 a asibiti ana jinya, amma duk da haka kafan shi bata takawa, don haka ne aka bashi sanda. Anas kuwa tuni an sallame shi ya samu sauƙi. Taslim da Fatima suna zaune a falo, kowa ya yi shiru domin yanzu haka kowa ya zo gidan gani kawai suke an fara shigo da kaya, ana shigo da shi ɗakin da ke kallon na Ummi. Fatima ta ce wa Taslim, "Wannan kayan waye?" A taƙaice ta ce, "Ya Haidar ne zai dawo ɗakin yau ɗin, an sallamo shi." Miƙewa Fatima ta yi za ta bar wajen. Taslim ta ce, "Don Allah ki rage nuna wa ya Haidar ƙiyayya da kike. Abin da kike yi sista ya yi yawa, gashi har kin sa Ummi ta fara jin haushin ki. Ban san me ya miki ba da har kika tsane shi haka." Cikin kuka ta ce, "Baki san abin da ya min ba fa kika ce. Duk abin da ya faru wa ya jawo shi idan ba shi ba? Ai ya sanya Salis ba zai so a ce baya gurin ba, amma ya wuce ya tafi gantalin shi inda bai je neman shi ba, ai da yanzu muna cikin farin ciki. Don haka a gaskiya ni ba zan taɓa ganin farin Haidar ba, ya riga ya cutan, ya raba ni da farin ciki na. Ba dan ina tsoron Allah ba da sai na kashe Haidar, in ya so ni ma a kashe ni, saboda rayuwata ba ta da amfani a yanzu." Muryar Ummi suka ji tana faɗin, "Ai kuwa za ki bar gidan nan tunda kin fara faɗan kalmar kisa, bari Alhaji ya dawo." Bata ce komai ba, ta koma ɗaki ta ci gaba da kukanta. Zuwa can shigowar Daɗi har da Haidar da babanta, a zuciyarta ta ce, "An kawo ɗan iskan nan kenan." Bayan su Alhaji Yusuf sun raka Haidar gida sun koma, Ummi da Daɗi suna zaune a bakin gado Haidar, a bakin gadon Haidar. Hajiya ta ce, Ummi ta ce, "Alhaji, ina da magana da kai." "To ina jin ki, me ya faru?" "A gaskiya na gaji da zama da Fatima a gidan nan, ta koma gun mahaifiyarta kawai ya fi min." Da mamaki akan fuskar shi ce, "Me ya faru?" Ta sanarwa Alhaji abin da suka faru, abin da ya faru. Haidar na jin su. Numfasawa Alhaji ya ce, "Wallahi Hafsat kin bani mamaki, saboda Allah Fatima zaki biyewa, menene ke damun ki Fatima yanzu banda ƙuruciya da zafin mutuwan Salis? Kar ki kuma saka wannan maganar a lissafin ki. Idan kin ji tana wannan magana, nasiha zaki mata. Ina mai tabbatar miki da nasiha kike mata da tuni ta bari. Kuma daga yau ina so ki ɗauki Fatima kamar Taslim." Ummi ta ce, "Alhaji naji, ni tsanar da na ga tana nuna masa yayi yawa ne shi yake damuna. Wannan babu ruwanki, ni na san maganin abin za ta bari." Suna haka ya dare sai Daɗi, "Ina son na watsa ruwa." Daɗi ya miƙe ya kama hanya. Momi ta yi masa magana, Ummi kai ta tsayar da shi inda ya zo ya dawo kama Haidar, ya miƙar mai da sandar shi da yake da hannu ɗayan shi har suka isa toilet ɗin da ke ɗakin. Ummi fitowa ta yi ta bar su Daɗi, zuwa can shi ma ya fito. Washe gari da daddare, wai washe gari bayan an gama komai haka gida wuni da daddare ma suna nan. Ummi, "Ki shirya maza ki zo mu je babban gida." Kallon shi ta yi ta ce, "Kana nufin haka za mu tafi mu bar Haidar shi kaɗai? Idan wani uzurin ya taso masa kuma fa? Gashi Taslim tana can gidan gabaki ɗaya." Ni shiru. Daɗi yana faɗin, "Ni fa bana son mita, ki tashi mu je, yanzu za mu dawo." Haka Ummi ta bi bayan shi ba dan ranta ya so ba. Fatima kuwa tana ganin fitan su ta sake wani murmushi wadda rabon da ta yi shi tun kafin rasuwan ya Salis. Tashi ta yi da sauri ta nufi ɗakin Haidar.
Turo ƙofar ɗakin ta ta shigo, inda ta tarar da shi a kwance. Ganin shi ta yana bacci hankali a kwance, ta isa gaban shi ta ƙare mai kallo, ta je setin kafar da ke ciwon nan ta sa hannu ta riƙe kafan. Ganin da ta yi bai motsa ba ne yasa ta dage iya ƙarfinta ta bugi kafan ɗin. Ƙara ya sake mai firgitarwa, ihun da bai taɓa ba kenan ya yi shi har firgitarwa cikin bacci tare da murɗe kafan ta ƙara. Haidar zufa ne ta karyo masa tare da zuba uban wani ihu. Ta sake ta taka kafan ɗin ta tuntsire da dariya ganin ihun da yake. Ihu da yake tare da Salatu yana kiran Ummi da Dadi. Bayan Fatima ta gama dariyarta ta tsaya ta haɗa fuska, sannan ta ce, Haidar, idan ina tare da kai kaɗan ka gani, ni kuma da izinin Allah sai an yanke kafan nan. Fita ta yi daga ɗakin ta koma nasu ɗakin ta kwanta. Daga can take jin ihun da yake, amma ko a jikinta. Cikin bargo ta shiga ta rufu tare da rufe idanunta har da toshe kunne. Zuwa can ta shigowar Ummi, a guje take faɗi, ihun mai Haidar yake? Ganin shi ta yi a kwance a inda ta bar shi, sai kawai ya mirgina na ƙoƙarin kai hannu kan hannun shi kafar shi yana faɗin, zan mutu Daɗi, ku taimake ni. A daren ranar dai ba su rintsa ba suna kan Haidar, kwana yana kukan da kafarsa wadda yake ji. A haka washe gari aka har haɗa aka fidda shi ƙasar waje domin duba shi. Fatima kuwa a ranar ta yi kwanan farin ciki. Da safe Alhaji Yusuf ya zo suka ɗauki Haidar inda suka wuce da shi. Bayan sun tafi ne Ummi ta shigo ɗakin su Fatima, ganin da ta yi a zaune tana duba takardun makaranta ne ta ƙare mata kallo, sannan ta ce, saboda Allah Fatima, abin da kika yi ya dace? Zai ta gabanta ya mugun faɗuwa don ta zata Haidar ya faɗa abin da ta yi ne, don haka ta kasa cewa komai. Ummi ta sake cewa, yanzu Fatima zaki ce baki ji ihun da Haidar ya kwana yana yi ba? Miƙewa ta yi, mama ni a gaskiya ban ji ba, bari in duba shi. Shikenan, baya nan, an mai da shi asibiti, idan an gama yanzu ƙasar ma za a bari da shi. Washe gari aka wuce da Haidar London domin duba lafiyar ƙafar shi. Takaitacce kenan daga cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo, littafi na uku, babi na ɗaya. Za mu shiga babi na biyu cikin littafi na uku, don haka sai mu je zuwa mu ji yadda za ta kaya. To wannan kenan. ‘Yan London, ni dai ba ni da kuɗi, sai dai in ce a dawo lafiya. A nan gida Najeriya kuwa, bayan tafiyar Haidar hankalin Fatima ya kwanta, domin yanzu ta saki jiki da kowa na gidan. Za a yi hira da dariya, amma duk ranar ba da Salis ya faɗo mata, to ba za ta zauna ta yi farin ciki ba. Haka za ta zauna ta yi ta kuka ba ji ba gani. Ummi ta saba, dan idan ta ga Fatima na kuka sai dai ta ce to fa abin ya motsa. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, sai gashi Haidar ya yi wata 4 cif cif da tafiya da kuma samun nasara. An samu nasara dan a yau Daɗi ya ba wa Yusuf da Baba Yusuf za su da, don haka ne Ummi take ta girke-girke, Taslim da Fatima suna taya ta. Misalin ƙarfe 4:13 su Daɗi suka iso gida. Anas ne ya ɗauko su. Bayan sun ci abinci sun huta, Ummi ta kalli Alhaji Yusuf ta ce, ba ku bani labarin Haidar ba. Ya ce, ke da kuke waya kullum kuma kike tambaya, ina jin ki ai. Au, na ce abin naki babu kara ne, babu wani waye, haba dan Allah. Ke kira Salamatu kira, ke kira Salamatu kira. Dariya Ummi ta ce, Alhaji, ciwon ne ya bani tsoro, da shi nake kwana nake tashi. Kamar menene? Haba dan Allah. Dariya Alhaji suka yi, sannan Daɗi ya ce, ai shi ma har roƙo yake wa dan Allah a yanke mai kafan nan ya huta saboda abin da yake ji. Ummi ta ce, Allah sarki, lallai babana ya ji jiki. Taslim ta ce, baba, yanzu ya Haidar, yana tafiya kamar da? Ya ce, ras ma yake tafiya Taslim, sati mai zuwa ma zai dawo. Fatima ta ɗaure fuska domin kuwa ba ta ji daɗin labarin nan ba. Lallai kam ta tabbatar Haidar ba zai bar ta ba, don haka hankalinta ya fi na ɓarawo tashi, sai zare ido take. Ummi ta lura da halin da Fatima take ciki, zuwa can ta ce, na gaya muku abin da kuke ƙoƙarin shiryawa ba zai yiwu ba. Yanzu fa ka dubi halin da Fatima ta shiga. Hankalin kowa ya koma kan Fatima. Daɗi ya ce, Fatima, me ya faru? Dukar da kai ta ce, babu komai Daɗi. Alhaji Yusuf ya ce, ku rabu da ita, na san maganin ta. Ya nuna ta da hannu ya ce, kar ki yarda ki kai ni bango, don wallahi zan ci mutuncin ki fiye da inda ba ki zata. Daɗi ya ce, ya isa, ya isa. Ya ja shi suka yi waje. Sati ɗaya Ummi da Taslim suna girke-girken tarban Haidar. Ummi ta kalli Taslim ta ce, Taslim, Fatima tana bani mamaki. Ƙiri-ƙiri take nuna tsanan Haidar. Yanzu ki duba fa ki gani, hatta mai gadin gidan nan da murna yake Haidar zai dawo, amma ban da Fatima. Wayar Ummi ce ta yi ƙara, jikinta na rawa ta ɗauka da fara'a ta ce, Haidar, ka sauka ne? Daga cikin wayar aka bata amsa, eh Ummi, ga mu nan ma Anas ya ɗauko ni. Murna ne ta kama ta Ta kasa rufe baki. Ƙarfe 2:58 suka iso gidan inda suke hira da dariya. Shi dai Anas abin, amma abin da ya ba wa Anas mamaki, suna shiga gidan Haidar ya ɗaure fuska, zuwa can ya fara gwafa. Anas ya kalle shi ya ce, "Haidar, lafiya ko me ke faruwa ne?" "Anas, ina tunanin abin da zan yi wa yarinyar nan ne, ka san Allah za ta yi nadamar zuwanta duniya, zan yi maganinta." Anas ya ce, "Wace yarinya kenan?" Sai da ya kwafa ya ƙasa da murya ce, "Fatima." Da mamaki Anas ya ce, "Me taimaka? Kamata ya fa yanzu ka rinka tausaya wa yarinyar nan, domin tun bayan rasuwan Salis, saboda shaƙuwa da ta yi, ba ta da nutsuwa." Lallai kam, dan ta shaƙu da Salis ne sai ta nemi kashe ni. Ita fa ta tayar min da ciwon kafan nan saboda ta ga bana iya tafiya, shine ta bi ni har ɗaki ina kwance akan gado. Tsabar mugunta ta zo take take min kafa ta bankare ta. Dariya Anas ya fara yi, sai da ya mai isarsa Haidar na kallon sa zuwa can ce, "To ya ishe ka wallahi, ka kiyaye ni. Ina nan a yadda ka san ni, ba canzawa ne ba." Anas ya gimtsa dariyar shi ya ce, "Abin ne ya bani dariya. Kai kuwa kana kwance ka bari karamar yarinya kamar Fatima ta gana maka azaba, ko dai mafarki kai ne?" Dariya Haidar ya ce, "Ba mafarki ba ne wallahi." "To ya zan yi? Bacci fa nake kawai na ji an riƙe min kafa. Ka san ma abin da ya fi bani haushi idan na tuno ihun da na kurma, amma sai gashi ta koma gefe tana dariya, wato za ta ce tun da Salisu ya mutu gara ni ma na be shi kenan." Wannan sai ce, "Ni kuma wallahi a tunanina Fatima ta gane cewa kai ne wadda ka lalata mata rayuwa ne." Zaro ido Haidar ya sanne ce, "Ba na tunanin haka. Kai ma dai ka daina wannan tunani, idan ba haka ba za ka sa na fasa abin da na yi niyya." Da haka suka shigo falon Ummi. Ummi ko kunya babu ta rungume Haidar, shi ma kwanciya a jikinta tana buga bayan shi kamar mai lallashin yaro yayi bacci, tana faɗin, "Mu gode wa Allah babana, Allah ya karɓi addu'ar mu." Yana murmushi ce, "Ummi, ina godiya da nuna soyayyarki a gare ni, ban san kuna so na ba Ummi, sai da ciwon na ya kama ni." Daga kanshi Ummi ta yi sannan ta ce, "Haidar, akwai wadda za ta haifi ɗanta kuma ta ce ba ta so? Dama can muna son ka, halinka ne ba mu so, to ka gyara halayenka ko kuma ka wahala, ka gyara ka koma kamar Salis." Ƙasa ya da kansa cikin sanyin jiki ya ce, "Ummi, ni ma ba a sa raina nake abubuwan nan ba, ban san ya zan yi ba, kawai ku taya ni da addu'a." "Ai dama haka za ka yi, haka za ka ce. Addu'a kuma muna yi, tun da ka ce haka za mu ɗora ka akan nada, za mu ɗora akan nada. Ku je ku ci abinci, Anas ga abinci." Bayan sun gama da daddare, Dadi da Ummi na zaune a falo, a falon Dadi. Fatima ta yi sallama ta shigo sanye da hijabi, kan kujeran da Dadi yake zaune ta je ta zauna. Ummi ta bi ta da kallo bayan ta gaishe da su. Dadi ya kare mata kallo ce, "Fatima, me ya faru, akwai matsala ne?" Kanta na ƙasa ta ce, "Dadi, zan koma gidan Yadiko ne." Murmushi yayi sannan ya ce, "Kina nufin zaki koma can da zama kenan?" Da sauri ta ce, "Eh." Gyara fuskan sa ya sannan ya ce, "Saboda me?" Ummi ce ta yi kufa ta ce, "Alhaji, ka manta maƙiyinta ya dawo ne?" Da sauri ya ce, "Haba Hafsat, wai me yasa kike irin wannan magana ne? Wannan wani irin magana kike, wani irin maki ita da ɗan uwanta? Babu wata ƙiyayya fa tsakanin su. Fatima, Haidar ɗan uwanki ne, baki da ɗan uwan da ya wuce shi sai kuma Taslim. Ina so ku rungume junanku, kin ga ba yawa kuke da shi ba, ku huɗu ne, to Allah ya amshi ɗaya ya bar uku. Don haka nake muku fata ku haifa mana yara masu yawa, tunda mu Allah bai bamu masu yawan ba." Bata ce wa Dadi komai ba, ta miƙe tana share hawaye, suka bi ta da kallo. Tana kaiwa ƙofa Haidar ya sawo kai, ko kallon gurin da su Ummi suke bai yi ba, ya ɗaga hannu ya shara mata mari. Sai da ya mata mari har uku, wani tsalle ta ta yi ta koma gefe tana ihu, uban ihun da take ne saboda marin sun shige ta. Dadi da Ummi suka miƙe, kowa baki buɗe suke kallon Haidar. A lokacin Haidar ya kalli su Dadi, nan fa ya fara so ƙeya. "Me ta maka?" Tambayan da Dadi ya ma Haidar kenan. A hankali ya ce, "Buge ni ta yi." "Shine zaka mata wannan doka? To bari ka ji in gaya maka, daga yau idan ka ƙara kai hannunta jikinka, wallahi sai na yi maka abin da baka taɓa tsammani babban da hauka da mugunta. Ko kusa da kai bata je ba, mutumin banza mugu kawai." Ummi ta kamo Fatima tana duba gurin da Haidar yake dukan da ke ta, kuka take. Ita Ummi ne fa ta fara shiga wa Haidar yana tsaye kan shi a ƙasa, ita ko Fatima tana kwance jikin Ummi. Bayan Haidar ya fita ne ta kai Fatima ɗaki, sannan ta fito ta nufi ɗakin Haidar. Tura ƙofa ta yi, idonta ya yi mugun ɓaci saboda mugun gani. Haidar yana zaune yana kallon fim ɗin batsa, ga sigari a hannun shi yana sha. Har ta kai tsakiyar ɗakin bai san ta shigo ba saboda shigala da ya a kallon nan. Salatin da Ummi ta rabka ne sa ya dawo hayyacin shi. Da sauri ya kashe tibin. Cikin tashin hankali Ummi ta ce, "Haidar, dama abin da kake kenan?" Kasa ce mata komai ya ji yayi kamar ƙasa ta tsage ya nitse ciki.
Ta sake cewa, "Saboda baka tsoron Allah ko?" Nan ma bai ce mata komai ba, don haka Ummi ta juya ta fita ran ta ɓaci. Washe gari da yamma Alhaji Yusuf da Abba suka isa babban gidansu inda suke. Dama tun kafin su ƙarisa Dadi ya sanar musu da zuwan mahaifin shi gidan nan, don haka suna zuwa kuwa komai nasu da za su buƙata duk yana nan lafiya dai. Tunda dai ta shige ɗakin ta rasa abin da ke mata daɗi ita kuwa. Fatima da Taslim kuwa ko sunan suna jin tsayuwar mota suka rungume suka runtuma a guje. Ganin Haidar a gabansu ne yasa Taslim ta tsaya, Fatima ko gefe ta bi ta wuce a guje ta ɗane Alhaji Babba. Taslim da Haidar suka iso, Haidar hararan Fatima yake. Alhaji farin ciki ne lulluɓe shi ganin inda jikokin shi suke murnan ganin shi. Baki ɗaya suka rankaya aka yi cikin falon Daɗi suka zauna. Bayan sun nutsu ne Alhaji Babba ya ce, "Ni ban ga Salamatu ba." Alhaji Yusuf ya ce, "Baba, ba ta jin daɗi ne shi yasa bata zo ba." Shiru yayi sannan ya ce, "To Allah ya bata lafiya." Juyawa ya kalli mutanen da suke ɗakin ya ce, "To shikenan, ku bani hankalinku. Wani abin alheri muke shirin kullawa tsakanin Haidar da Fatima." Da sauri Fatima cikin ta ya bada wani irin kululululu yayin da zufa ya fara karyowa Haidar shi kanshi. Alhaji Babba ya ce, "Da yardan Allah nan da sati 2 za mu ɗaura wa Fatima da Haidar aure." Fatima ta fara kuka, zuwa can ta koma kusa da Daɗi ta kama kafar shi ta ce, "Daɗi, kar ka bari a yi mini wannan aure. Wallahi wallahi iya gaskiya ta na faɗa muku ba na san shi. Da ku haɗa ni da ya Haidar gara ku samo ko almajiri ne ko ma waye na amince da shi, amma ba zan aure Haidar ba. Haidar fa mazinaci ne kuma." Alhaji Yusuf ne ya make ta tare da daka mata wani tsawa, hannunsa duka bibbiyu ya sa ya make bakinta. Alhaji Babba ne ya dariya, ya dariya irin nasu na manya, sannan ya kalli Haidar ya ce, "Haidar, baka ce komai ba." Kan shi na ƙasa ya ce, "Alhaji, duk abin da kuka ce ba zan canza shawara ba, duk abin da kuka yi daidai ne. Ina so na yi aure, na auri wayayyar yarinya kuma me ilimi yadda ya kamata. Ni wannan yarinya jinin mu bai haɗu ba." Daɗi ya ce, "To shikenan, zai haɗu nan gaba, saboda babu wani uzuri da zai lalata mana shiri. Mun riga mun gama shiryawa kuma ba za mu ɗaga ba." Haidar babu abin da yake sai share zufa ta ko'ina, ita ko Fatima kuka take har da majina. Ummi tana gefe ta haɗa rai, maganar Fatima ne yake mata yawo, wai Fatima ce ke cewa Haidar mazinaci, wato ita ta manta da tabon da yake jikinta dan ta samu za a rufa mata asiri. Tunanin da take kenan a zuciyarta. Alhaji Babba ne ya dubi Ummi ya ce, "Hafsat, na ga kamar baki farin ciki da auren da muke son haɗa ba." Nan ta saki fuska ta ce, "Ba haka ba ne, akwai abin da nake tunani ne, ka ga yaran nan ba su shiri, abin da nake tsoro kenan, me zai hana idan aka bar su gida su biyu ka sai dai in za su zauna a nan, ni da nake zaune da su ne na san halin su." Alhaji ya dariya ya ce, "Ki daina jin tsoro Hafsat, babu abin da zai faru. Dalilin da yasa na ce a haɗa su aure kenan, Alhaji ya gaya min halin da suke ciki, da haka ne na ga idan kuka bar su a haka za su haifar mana da gaba ba kaɗan ba, gadaddiyar gaba za su haifar. Kin ga auren da za mu haɗa su zai dakatar da su da gaban da suke daman. Malam Bahaushe ya ce tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi." Cikin kuka Fatima ta ce, "Alhaji, in dai dan muna gaba ne za a haɗa ni da shi, to daga yau na daina gaba da shi, ba zan ƙara ba, amma a janye maganar aure." Duk falon suka yi dariya banda Ummi da Haidar. Bayan Alhaji ya gama darawa ne sai, "Fatima, ni za ki yi ma wayo? To lallai kam naki wayon ba zai yiwu ba. Aure dai babu fashi, idan kin ga ba a yi ba to ina so ki tabbatar daga cikin ku ɗaya ne ya mutu." Ya waiga gurin Ummi ya ce, "Na amshi uzurinki, don haka a cikin gidan nan za su zauna, ki ci gaba da lura da zaman da suke kafin wani lokaci." Nan fa Ummi ta washe baki tana yi wa Alhaji godiya, sannan ya sake cewa, "Ke kuma Fatima, ki tashi ki haɗa kayanki ki bi babanki ya kai ki gurin mahaifiyarki zuwa ranar ɗaurin aure." Sumui sumui ta fita, shi ma Haidar ya miƙe ya fita. Baki ɗaya kayanta ta tattara ta fito da su ta sa a motar Alhaji Yusuf. Ta gama har ta gama kuka take yi ta zauna har suka fara ƙoƙarin fitowa daga gidan. Alhaji Babba ne ya kalli Fatima ya ce, "Kin yi wa ummin taku sallama ne?" Cikin kuka ta girgiza kai. Cikin faɗa Baba Yusuf ya ce, "To shikenan, fice ko ranki ya ɓaci." Da sauri ta fita daga motar har tana tuntuɓe ƙofar Ummi ta tura da sallama, ganin Haidar ne tana nan kawai kanshi na kan cinyar Ummi, sai ta buga bayan shi take alamar lallashi tamkar ƙaramin yaro. Dukawa suka dukansu suka ɗago suka kalle ta. A hankali ta ce, "Ummi, na tafi." Cikin tsana Ummi ta ce, "Fatima kenan, wai har ke ce kike cewa Haidar mazinaci? Yanzu kin manta da tabon da ke jikinki?"
Haidar rufa miki asiri zai yi, ai ko mai ɗa namiji ya ado ne. Har Ummi ta gama maganar ta, Haidar bai ɗago ya kalli Fatima ba. Ita ko Fatima rushewa ta yi da kuka, tana mai baƙin cikin abin da ya same ta, gashi har an fara goranta mata. Lallai kowa ya keta mata mutunci ya cuce ta. Ta tuno sunan da ta ji abokinsa na kiransa da shi, wato Big Boy. Tana tafiya tana faɗin, "Big Boy, ka cuce ni. Da yardan Allah sai Allah ya bi min haƙƙina." Daga haka ta isa mota, hanya ma kuka take. Alhaji Babba yana mata nasiha. Bayan sun sauke Alhaji ne suka yi gida. Har suka isa gida, ko kallon inda take Alhaji Yusuf bai yi ba Fatima har suka je. Mama na kan kujera kawai, tana ganin su ta miƙe ta ce, "Lafiya na ganka da Fatima?" Zama yayi, ya cire hulan da ke kansa, ya sanar da ita komai, sannan ya ƙara da cewa, "Ki yi mata faɗa sosai, domin na kula so take ta kawo mana rabuwan kai." Ya kalli Fatima ya ce, "Fatima, ke ce ƙarama, ina roƙo da ki kwantar da hankalinki. Haidar ya fi ki wayo, tun da ya magana da su guda ɗaya ya ga ba a goyi bayan shi ba, bai sake cewa komai ba. Don haka nake so da ki yi haƙuri ki ɗauki hukuncin da aka yanke a kanku. Ba na so na ƙara jin kin sake cewar ba ki son Haidar ko wani magana." Cikin kuka ta ce to. Daga nan bai ƙara cewa komai bai tashi ya ɗakinsa. Mama ne ta taso ta dawo kusa da Fatima, inda ta dafa ta ta ce, "Fatima, menene ya haɗa ki da Haidar bayan kuma yayanki ne? Me ya damuwanki?" Cikin kuka ta ce, "Mama, ban san dalili ba, kawai ne ma na tsinci kaina da tsanar shi." Shawarwari ta yi ta bata har ta saki jikinta. A ranar da ya kasance saura sati ɗaya, idan tana kwance a falo, hannuwanta duk suna nan akan fuskarta, hawaye ne ke zubo mata. Tana haka ta ji sallaman Haidar. Ƙara tamke idanunta ta yi kamar mai bacci. Tana jin su suka shigo har tsakiyan falo shi da Anas. Zama ya suka yi suna faɗin amaryar tamu ma bacci take. Haidar ya yi tsaki ce, "Ba wani bacci, za ta tashi." A daidai lokacin mama ta fito ta ce, "A'a Haidar, ku ne a gidan?" "Eh mama, mu ne, mun shigo ba kowa a falo sai Fatima, ina ga bacci take. Ya sace ta bata sani ba kenan." Dariya suka yi har mama, amma dai mama ta san Fatima ba bacci take ba, dan yanzu ta bar ta koma ɗaki ta yi kawai. Mama na barin falon, Haidar ya miƙe ya je kujeran da Fatima take, ya sauke hannunta ya kama hancinta ya matse. Da sauri ta fara kiciniyar kwacewa tana buge hannun shi. Sake ta yana faɗin, "Munafukar yarinya, aikin kusa shigowa hannuna, za ki gane baki da wayo, yar ƙauye kawai. Kuma bara ki ji na faɗa miki, kin ga wannan hijabin naki, kar ki kuskura ki zo min da shi gidana. Idan kuma kin ki ji, to lallai kam ki zo da shi ki gani, da shi zan shaƙe ki na kashe ki. Ni ba Salis ba ne, na san da zaran kin ganni kin ga mugu, zan yi maganin ki." Bata ce masa komai ba, bin shi ta yi da kallo kawai. Komawa ya zauna ya sake kallon ta ya ce, "Me kika tsare ni da ido kamar na mujiya?" Miƙewa ta yi tana faɗin, "To me za ka kalla a gurin? Me zan kalla a gurin kan banda kayan haushi?" Tsaki ta ta ja ta shige ɗaki. Haidar ya girgiza kai sannan ya ce wa Anas, "Yarinyar nan tana wasa da ni, ba komai, bata san ni ba ne, za ta shigo hannuna za ta gane shayi ruwa ne." Anas ya tabe baki ya ce, "Kai fa matsala ta da kai kenan, baka ɗaukan shawara, matsalar ka yawa gare ta." Suna haka Fatima ta dawo, ranta ɓaci, nesa da su ta zauna tare da zumburo baki. Anas ya ce, "Fatima, mun zo mu ji abin da kike buƙata ne, saboda kin ga lokaci ya ƙure mana." Kasa cewa komai ta sai kuka da take. Haidar ko bai san suna yi ba saboda danna waya da yake yi. A hankali Anas ya matso yana ƙara rarrashinta ko zai samu ta wani abu. Ta ƙi magana, ce ko in samu Taslim ne. Ƙara rushewa ta da kuka, ta kasa furta komai. Anas ne ya je har kusa da ita yana lallashi. A lokacin Haidar ya kalle ta ya ce, "Wai kai me ne kake wani lallashin ta? Ka rabu da ita mana ta yi kukanta, ba idan ta ne zai mata zafi ba. Kuma bari ma ki ji na faɗa miki, kin ga irin wannan kayan da ke jikinki, kar ki zo gidana da su." A hankali ta ce, Ni dama na ce maka kai ra'ayinsu ne, ni ina ruwana ma da kai?" Miƙewa da sauri ya zo ya fisgo ta. Anas ne ya riƙe shi tare da faɗin, "Ka san inda kake fa, kar ka manta fa." Ya sake ta tare da cewar, "Zai riƙe ki, kuma kar ki ga wannan, kar ki tunanin son ki nake ba, son ki nake ba, ya zama dole ne kawai ki yi irin abin da nake so, kuma za ki shiga hannuna ai." Miƙewa ta yi tana tafiya tare da faɗin, "Baka isa ba, wai kai kana ganin namiji ne kai, banza ɗan daudu kawai." Binta ya a guje ya damƙo ta ya fara kai mata maki bakinta. Ihu take tare da kiran mama, amma mama ta ki fitowa. Da ƙyar Anas ya je ya janye Haidar suka bar gidan ɗin. Fatima na kuka ta shige ɗakin mama take, "Mama, ba kina jiya Haidar na duka na ba, amma ko ki zo ki cece ni." Muryar mama cikin kuka ta ce, "Fatima, me kike so na ce muku? Sai da baban ke miki magana. Haidar ba sa'an ki ba ne, ke ce karama kin kizi, ba abin da zan iya miki."
Tunda ki bi umarni kin ki, ya rage naki. Tana kuka ta ce, "Mama, shi ne fa yake min faɗa min baƙaƙen maganganu." Shikenan, ni ba za a ga laifin shi ba sai nawa ko? Shikenan, kar ki bari, ke za ki sha wuya, babu ruwana. A nan na kawo ƙarshen littafi na uku, mu je zuwa littafi na huɗu wadda tare suke shi ma. To kun ji inda labarin namu ya juye kuma. Ba komai sai dai in ce a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na huɗu. Shin za a yi auren ko ba za a yi ba? Amsar na nan.